To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Naku Shirin Umar Mahadi, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan lokaci. A yau ga wani sabo garnaƙaƙi attajiri ɗirkeken sirri da muka kawo muku shi alfarmar manzon Allah. Wannan sirri yana matuƙar alkhairi, sannan yana matuƙar daraja. Insha Allah mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Insha Allah ga yara masu neman ilimi, ga manya masu neman ilimi, ga mutane al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam masu neman ilimi, karatu na boko ko na Muhammadiyya, da izinin Allah subhanahu wata'ala, insha Allah ana ɗaukar wannan sirrin a yi shi bijahi Muhammadu, da izinin Allah subhanahu wata'ala sai mun kasance ɗaya daga cikin wanda kuke wa addu'a alfarmar manzon Allah. Wannan sirri abu na farko da zaka fara insha Allah kai mana liking, kai mana sharing ɗin wannan sirri domin shine cikakken izininsa. Kai mana sharing insha Allah, sannan kai subscribing da izinin Allah. Ina ko mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Mu je kai tsaye zuwa wannan karatu namu na yau, alhamdulillah. Yadda ake wannan sirri insha Allah ana rubuta sa ne ƙafa 780 ake rubuta jikin allon rubutun sha, sai a wanke insha Allah, sai a samu dabino. Dabino ake samu guda 21, sai a ɓare wannan dabino a zuba a cikin wannan rubutun, ƙwallayen kuma sai a jefar da ƙwallayen insha Allah. Wannan dabinon za a sa a cikin wannan ruwan rubutu ya kwana, da safe kafin a ci komai ana ɗaukar yara a basu su sha, kuma ana shan shi ne na kwana 3 insha Allah. Ka sha yau, ka sha gobe, ka sha jibi. Za ka iya samun lokaci ɗaya da za ka riƙa shan wannan rubutu, ko dai da safe kafin ka ci komai ko kuma da daddare in ka gama duk abin da za ka yi za ka kwanta bacci, sai ka ɗauko wannan rubutu ka sha insha Allah, sai ka shafe jikinka. Ya Allah mallaka min ilimi, basira, ƙwaƙwalwata ta buɗe da duk abin da na karanta zan haddace shi ya zauna ba tafiya da izinin Allah. To yadda ake gabatar da wannan sirrin kenan. Da izinin Allah subhanahu wata'ala ko da ka fi jaki tauri ɓangaren rashin riƙe karatu, ko ka fi jaki tauri insha Allah sai ka riƙe abin da ake faɗa maka, sai ka haddace da izinin Allah subhanahu wata'ala. Yadda ake wannan sirrin kenan da izinin Allah. Ga duk masu buƙatar ƙarin bayani mutum zai tuntuɓa ta a WhatsApp ko kuma kira insha Allah. Mutum ko a wane ƙasa yake ko a wane gari yake ɓangaren tasrifi na saukar da dukiya da sauransu insha Allah in dai kuna bibiyan mu a cikin wannan makaranta ta mai tarin albarka insha Allah za mu riƙa kawo muku manya-manyan asrar, manya-manyan asirai da izinin Allah wanda za ku ƙaru da su, za ku amfana da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai a daure a mana subscribe, a mana share domin neman izini da kuma ci gaba da duk lokacin da muka ɗora sabon karatu a wannan gida namu mai tarin albarka na Sharif Umar Mahadi da sauran gidajenmu insha Allah ku gani, sannan ku ɗauka ku yi amfani da shi ku amfana, sannan ku ba wasu su ma su amfana da izinin Allah. Dole sai an cire ƙyashi don Allah a yi mu sharing, a yi subscribe, a yi sharing. Ina mana fata alkhairi da fatan.